Amma idan a tara hankali jama'a, idan suka yi ƙoƙarin zuwa suka tuna mun, to zai zama a ƙoƙarin da za a yi a sauke nauyinsu, a shigar da su cikin tsari. Da Allah kafin Juma'a duk waɗanda suka san sun ban gayya ta zuwa a buɗe musu rawuya, na ce su jira, to kafin Juma'a lallai su zo su mintini, saboda a tsara jadawali na wannan zagaye da ake yi, da ake ɗauka sati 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 har zuwa fita khatima, sannan a kuma rufe zagayen. Don haka daga cikin hikimar wannan sanarwar da wuri, haɗe wuraren da suke kusa saboda fa'idar ta gami, kar ya zama da mun je unguwa ɗaya sau biyu ko maƙotan unguwanni sau biyu, ga wasu shiyoyin ba a je musu ba kwata-kwata. To in an san abin da wuri, wannan zai da Allah masu surutu ku tara hankalinku, ku ji me nake, a tara hankali, an fahimta. Idan muka aka sani da wuri, wannan zai taimaka mana gun har haɗe tsarin ya fito lokaci guda, wanda suke kusa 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 sai a haɗe su. An ƙara zance na da Alhaji Baba da wane ne ɗan na kun matsa. Abin da yasa nake ɗan kaucewa faɗar yadda muka yi da wannan ban Allah makaho ne ma fa shi ne, wato ni abin da ya yi mun akwai nau'i na fariya a faɗarsa, sai dai zai zama fariyar gare shi ba gare ni ba. In zai zama gare shi to ba matsala. Shi ne daga zarar ya dafa ƙirjina ya ce kana da nauyin kiyaye abu da haddace shi. Kana da nauyin kiyayewa da haddacewa. To wannan matsala da ya faɗi ta, to na gani ganin ido na tun daga ranar na gama da wannan abun. To shi yasa nake kaucewa faɗa wajen kiyaye abu da haddace shi. Eh? To, ashe na faɗa. To amma ai kun ga ƙarshen abin dai akwai jin nauyin. An fahimta. To amma abin mamakin dai daga gunsa, yadda zai iya taɓa ƙirji ya faɗa abin da yake har cikin haɗari, kuma cikin ikon Allah, Allah ya ba shi tasrifi na ba za ka san meye ba. Zai to alhamdulillah, insha Allah rabbul alamin. To wannan shine har yau na ta tambayar waɗanda aka yi wannan abu da su ba wanda ya san sunan ban Allah. Wata inda za ku san ba wani mashahuri ba ne. Haka hanya an ga gani sai ka bangaje shi, makaho ne aka ba ma ya gani. Kuma za ka gan shi in ciɗin da datti jikinsa da abin nan in ka gan shi. Eh? To wallahi yanzu kiyaye sifarsa, na san dai yana da gemu, kuma gemun sannan yana da kamar ashmaɗi ne da baki da fari, bai tsufa ya yi farin gemu ba, amma dai yana da
Ai mana yadda yayi sai a gwada mana.
Sai dai ne haka. Allahumma rabbana kullana wala takun alaina ilman nafi'an rizqan wasi'an barkatan mustamirra fi khidmatillah nafsati wa ai insha Allah muna fatan ya zama da harshensa aka yi addu'a. Ayan fahimta, ina fatan ya zama da harshensa aka yi. Babu ruwan Allah a irin imdadatu na ahlullahi, hakan sai ta faru. Eh, ta haka wannan shine abu na ƙarshe, shine kula da tsarin mu nan na taronmu na khatima, da daɗa wato inganta al'amuran yadda zai daɗa dacewa da shari'a.
Kamar da nakan ta tambihin abin ya zo, to akwai buƙatar tun yanzu a dinga tuna mun, musamman maganar lamarin mata. Ga su kalla sun kai da duk ake so a yawan su, sai dai abu ɗaya gagara har yanzu a yi. Wato kowace da'ira maimakon su su wannan tacucin nan, su yi ƙoƙarin samun musu da sautin da za su fita suna zikiri, su fita yadda muke da'ira da'ira don su yawaita zikiri. Wannan cunkoson in sun yi dafifin nan zikirin baya yiwuwa. Sai na kusa da sifika na gaban nan, na can ƙarshe ba sa ma jin me ake. To yawwa, to ai kakkasa shi ne fitowar da sifikun. In kowace da'ira, wani misali kowace islamiyya ce, kowane gari ne suka taho da yan uwan mata, su zama su ma suna da sifikar su da da'iyatun lahi da za ta ja musu zikirinsu. To ai za su karkasu dama. Rashin sifikun da kowace za ta bayar da banarsu da za su riƙe yake sa su cushe, sun cushe kuma su ƙin zikirin. Sannan sun buƙaci mata, lalle sun buƙaci a samu daga da'irorin da suke zuwa, masha Allahu, da mata su dinga ƙoƙarin samar da 'yan agaji na da'irar tasu, wanda namu sun yi kaɗan a yawan abu. Amma misali kowace da'ira ta samar da uniform ko ƙwaya uku, ƙwaya uku na 'yan agajinta da za su dinga taimakawa waɗannan mata wajen tafiyar wannan turmutsutsu. To waccan da'ira ta zo da uku, waccan uku, waccan uku, wata ma za ta zo da biyar. Sai a ga edan tsarin mata, sai a gansu da yawan da tsarin ba zai karye ba. Mafi girman tsarin shine tafiyarsu cikin zikirin Allah da shagalarsu da Allah. Shi kuma wannan yana buƙatar sauti, za su dinga gunza zikiri ana amsawa. To wannan da Allah tun yanzu, tun da ragowar lokaci sati 8 muke da shi, za a iya nafaha kowace da'ira da take da zawuyan mata su nafaha sai sifikan nan ko guda ɗaya ce aƙalla da ɗan inji, tana samun ƙarami mai sauƙi da sifika ƙwaya ɗaya, in biyu ce ta samu ta dai isa a yi ta. A samu kuma a ɗinka uniform na 'yan agaji, in so samu ne su zama mata irin wannan hijabin da ake. In kuma ba a samu matan da za su iya yin marsi ba, to a da'ira ku kun san mutane managarta da za ku amince su da ku ɗinka musu, su kula da su bisa amana, ku kun san su, to sai ku yi haka. To in duk da'irori suka yi wannan, insha Allah za a magance matsalar hatta turmutsutsun da yake jawo wahalarsu da ƙarshe sai dai su shiga lokuna ba sa iya zaga, saboda wani lokacin ma fa sai a tsaya kusan awa ɗaya dan ya tayar haka, musamman an zo gun sallah, tambihi kan sallah, ya zama da duk da'ira su yi ƙoƙarin guzurin ruwan alwala don girmama sallah. Kun ga dai ina zauna ina sauka yar mai Shinkafi in yi azahar in la'asar. Eh, duk da an ce min bara wani mutum ya kama lasifika ya ce an haɗa azahar da la'asar, a don haka wai sallar 'yan shi'a ne, wai sallar 'yan shi'a ce. To rashin sani ne. Sallah ta manzon Allah ce. Haɗa azahar da la'asar a zaman gida, ba ma mu da muke da uzuri matafiya ne mu. Mu ai matsayin matafiya muke, ai yanayin da muke ciki ma yafi na tafiyar rintsi da wuya. Dama me yasa aka yi matafi uzuri? Yanayin da yake ciki mawuyaci. Mu wannan turmutsutsin da muke ciki bai fi na matafi wuya sha'ani ba. Ka sauka kai sallah ka kuma sauka, in dai matafi an mai rangwame da uzurinsa bai kai namu ba, yaya mu? To sannan ma haɗa azahar da la'asar ga mazaunin gida ba tare da wani uzuri ba halal ne. Kana idar da wannan kai wannan halal ne. Ka raba ɗin shi aka fi so, amma ka haɗa ɗin kuma ja'izi ne. Ba kuma azahar da la'asar ba, har magariba da isha. Kana magariba ka ɗora isha, ba sai a tafiya ba, ba sai lokacin ruwan sama ba, ba sai lokacin tsoro ba.
Kawai saboda ruksa, kana gudun tozartar lokacin sallar, kana azahar ka yi la'asar, halal ne. Kana magariba ka yi isha, halal ne. To balle mu masu uzuri. Da haka duk inda suka sauka za su yi sallah. Tunda Musa da za mu yi azahar ɗin wasu suna nesa, don wasu ma ba sa sani, suna can nesa, sai dai kawai su ga an tsaya cik. To in sun duba agogo lokacin sallah ne, duk masallacin da ke kusa da gun, ko 'yar farfajiya ma gefen hanya, ko kan titin kansa, tunda ai mun kashe ba mai bi, ku jujjuya a gurin ku yi sahu, inda hali a kurar da ake tura ba a sa sujjada ta tabarma, tun da fararen kaya ne, sai a shimfiɗa ta, sai a yi sallah, alwala a yi sallah. To kun ga mun daɗa zama kyakkyawan misali. Birahmatika ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. Na'am. Ai yadda aka tarihin rubuta Saiful Jabbar ai shine tunda na ɗauki na karanta a daren na fara rubutun raddin. Jama'a, shi wannan littafin da na ɗauko yanzu, to rubutun raddin, walillahi alhamdu, da yamma aka kawo littafin, albarkar addu'ar salihai. A yammacin na karance, kuma a daren ranar na fara rubutun raddin, a daren ranar, wai ba sai da gari ya waye ba na fara rubuta raddin. Kuma alhamdulillah, wannan littafin da kuke gani ban kwan 30 na rubuta shi ba, ban kwan 30 na rubuta shi ba. Ɗabi ne irin na da, da za a gyara shi mujalladi ne, ko kwafa aka ba mutum ya yi wannan, wani zai wata 3 ya ne kwafa, balle ɗauko wancan littafin, sauke wancan, duba wannan, ja wannan, rubuta wannan. Kuma raddi mawdu'a ne, ba kai ka zaɓa ba, wanda za ka raddi ya zaɓo su, maganganu ne ya faɗa kake son ka warware su, sai ka bi sawunsu can da nan da nan. To amma alhamdulillah ban kwan 30 ba na gama shi. Duk wannan ba addu'ar bace ta waɗannan salihan da shi wannan bawan Allah da ire-irensa waɗanda aka haɗu da su daga salihan da aka Allah ya arzikin aka haɗu da su, aka nemi albarka su aka kuma samu. Akwai wani waliyi a cikin Nijar wanda kyamara ba ta ɗaukan hotonsa. Dan sadda muka ziyarce shi, mun an ji cikin Nijar, malam yake faɗa akwai wanda suka ƙiyarda suka gwada ɗaukan nasa. To amma me ya faru? Suka ƙi ji, suna ganin faɗa ce. Malam ya ce Muhammadu Tattasu ba a ɗaukan hotonsa. Suka ɗau hoton, aka je aka wanke hoto, duk sun mutu gaba ɗaya, har wanda da wanda aka yi mai da wanda ba nasa ba duk sun mutu gaba ɗaya. Hoto ya ƙi wanko, ya lalace. Sunansa Muhammadu Tattasu, cikin Nijar yake. Ba a ɗaukansa da hoto haka. Kowace irin kyamara an ka ɗauke shi sai ka ga ba hoton a ciki. Allah yana da bayi. Wanda yake Musa wa Allah bayi da bayi, to shi baya cikin bayin Allah ne. Shi sa yake ganin in an faɗa Allah yana da bayi masu karamomi, yake ganin ƙarya ne ko rainin hankali ne. Namu akwai na jabu suna da yawa, kuma akwai na gaske duk da kaɗan ne. Akwai su ko shakka babu, sai dai a ce kaɗan ne. Masu da'awar sun fi yawa. Ana ga muku yadda muka yi da wani mai da'awar walittaka ko da ya ce wai wani abu zai same ni saboda ya yi abu na sarrai na Musa mai yi ga mai abubuwan keta al'ada kaza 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 kaza, shi wayan an ja da su su menene haka muka yi da shi. Yana gabari tintini ga na garau, wai dan a san akwai na jabin. Kuma niyan da za ku ji na gaya muku karamar waliyai, in ka ji na faɗa maka wane ana yadda waliyi ne, to ka jinjina zancen, ba wai da ka bani. Na haɗu da masu da'awar walittaka ba su ji da daɗi ba, ba wai sallama nake ba, bugawa ake da ni tukun. Na haɗu da waliyin da ya rantse da Allah.
Na masa ba daidai ba, ba zan ga daidai ba. Kuma ya ce daga ma inda na fita daga inda yake ba zan dawo gida lafiya ba. Ya gaya wa na tare da shi, suka dinga mun waya, suka dinga mun waya, suka dinga mun waya. Ya'a su ji ko wani abu ya same ni a hanya. Na tare da ni suka tsorata. Har inda muka je za a hau jirgin sama, wani ɗaya a cikin sai ke cewa malam hawa jirgin saman nan za mu yi? Na ce a'a, ai ba matsala, ai ba murga mun hau ba, ga hanyar tashar mota tafi ta hawo mota, ba matsala, je ka taho a mota, Allah ya haɗa mu lafiya, je ka tashar mota hau ka taho, idan ba mutuwa a hanyar mota. Ni dai ka ganna airport yanzu zan je in yanki tikiti, don wani mutum ya mun kuri har in ƙi hawa jirgi don kai ya jefo jirgin. Na yanki tikiti, shi ma zo yanka dai jikinsa a mace. Jirgi ya yunkura da mu, wallahi ko rawa bai ba, irin al'adar jirgi ta rawa rawan nan a sama, wallahi bai yi wata dam yadda ki ƙasa. Sai na yana wallahi jirginmu na taɓa ƙasa, ashe waya suke ta yi babu sabis, sun zaci wani abu ne faru. Sai waya su ta shigo, sai waya su ta shigo. To wai abin sa nake faɗan wannan don ku sani ni fa ba wanda ake ruɗa ba ne da karama ƙarya ba. Wanda za ku ji na muku tarihohin nan abu ne da nake da yaƙini nake gaya muku. In na fuskanci wali na jabu ne ba na tsoronsa. Ga malam baba ya tuna muku wani waliyin da ya ce zai yanka ni da wukar waye da waye da waye. Wani waliyin kwa a gaban ku aka yi wannan, har da an buɗe haƙuri sunansa na buge waye dai. Ai ku dan ba masu magana ba ne, duk abin da ya faɗa ya ce Allah ya mun, ba wanda Allah bai marba. Amma in gani da abu ɗaya ya same ni da wata fiye da rabi sun gudu. Duk abin da ya ce ya dinga mugun alkaba'i, Allah kai mar kaza, Allah kai mar duka sai da Allah ya saukar da su kansa. Amma ba ku kuma ku kai hankalin ku kai ba. Sai Alhaji Baba yanzu shi kadai na ji yanzu ya tuna maganar. Na sha faɗar ta arena an ce oh al'amarin mutane. Yanzu wanda aka yi mun abin nan suka ruɗe, sai da na buɗe wuta na tara imaninsu ya rawa sun tsorata. Kun tuna? Na ce muku ku za a ce ana gaya wa Allah ya mun waɗannan abubuwan wanda kuna da yaƙinin kariya nake ba Allah. Kuma Allah za a roƙa. Na ce wani Allah wanda nake karewa ko wanda shi yake zagi? Ko ba haka aka yi ba? Na kuma ƙalubalanci shi wannan waliyi, na ce masa kai ba waliyin gaskiya ba ne, da waliyin gaskiya ne kai ba ka ake mubahala ba, haɗa sunanka da nawa za ka yi tsakanin ni da wani mara gaskiya cikinmu, to sai ka tar wannan roƙe-roƙen kanmu duka ni da kai, to sannan ka tabbata ka yi imani da aƙidarka. Amma ya sa kansa don daga nan na san ƙarya yake yi. Amma cikin ikon Allah duk abin da ya roƙon mun sai da ya same shi. Eh? Ba a yi. Saka ka ku ji na faɗa karamomi ku ɗauka wai shaci faɗi ne. Ni in kuka ji na faɗi karama, za ka za ku ji sau da sai a shekarar nan ba ku ji na bi karama ina faɗar labarin karamar waliyai. Saboda me? Ni na fi gane wa babin mutum ya tsaya abin da Allah ya sa shi kawai. Wani labarin wani ya kaza, wani ya kaza, to shi ya yi kai ma ka yi. A ƙare kai a labarin wane ya kaza, to a diwaninka yake ko a hisabinka? Kai ke nan labarin wani ya kaza bayan hisabinsa daban naka daban. La taqul qad zahabat arbabuhu kullu man sara ala darbi wasal.
Karka ce sun tafi, ai Allah ya ba mu albarka, na'am, amma kai ma hau turba ka kai gagaci. Sariman zikiral agani wal gazal wa qulil fasla wa janib man hazal. Kai ma yi, an ce wani yayi, wani yayi, to kai ma bi man hanyar da bi. Ari a ba da labari kai kullum. To da haka kuka ni ina karanta irin wannan zantuttukan ma dan kar mutane su karkata gare su. Mutane suna son garaɓasa, eh kawai zida bacci, ai ta karama, ai ta karama, alamun ce mun an ƙi alamun ce, tashi kai aiki, tashi kai aiki. Mutane suna son lamuni, alamun ce musu zai bacci kuma ai musu komai. Alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi allazi bi ni'mati tatimmu salihat. To haka aka yi, haka aka yi. To kuma na ga waliyan na sosai da yawa iri-iri, waɗanda da kaina na yi jazmi wannan waliyin Allah ne, saboda al'amarin da ya bayyana ba zai taɓa yiwuwa daga wanda ba waliyin Allah ba ya yi wannan abin. In zan buɗe muku shafinsu zan faɗa muku da yawa, da yawa, ba wai musawa nake ba, sai dai kuma ba kaina Arfa nake bi ba, tsaya tsakiya. Akwai waliyan Allah, amma ba ma'anar su ka tsaya kai ta tarihinsu ba, ka tsaya kai naka ƙoƙarin kai ma. An fahimta su hikima faɗa wa mutane tarihinsu don su samu ƙarfin gwiwa su kwaikwaya. Ana faɗa muku labarin waliyan Allah sai ku ji kuna sha'awar kwaikwayawa. Haka ne? Shine ake cewa zakirni bihim wa hadisihim fa hadisuhum indi min at-tiryaqi. Zancen su at-tiryaqu shine magani mujarrabi. At-tiryaq kenan, maganin da aka gwada aka tabbata yana maganin wannan ciwo, shi ake cewa da shi at-tiryaq. Eh, mujarrab, al-mujarrab shine at-tiryaqu. Kalma at-tiryaq a larabci ma'anarta ad-dawa'ul mujarrab, maganin jarrababben da aka gwada aka tabbata kyansa, aka tabbata ba jabu ba ne, yana wannan maganin ciwon. To in ana hirarsu za ka ji zuciya tana sha'awar kwaikwayar lamarin Allah da haƙuri da jurewa a kai. In ka tuno su ma da suka haƙura ga ƙarshen abin Allah ya huwace musu. Allah a ce yana shan furar wuri, a ƙarshe Allah ya karrama shi, ya nuna masa lallai wannan wahala da ya ɗanɗana bi'i a banza ba. Wannan gashi yana kwana dobarki a cikin sati, sai yan awoyin a baccin yan awoyi, wannan yana sa tsiduhu. Duk da irin wannan sai makami ya kai. Kakkaje ka daka tsiduhu ka ce ni na saka. A ka dai iyayi wajen kakka ga kayi baccin mafi kuma kyau. Kana son ka dinga tashi da daddare kai hidindimu, to ka dinga rage lokaci da rana, kai ka rage hira, tana taimakawa tsayuwar dare, sai kai da nishaɗi. Ka samu lokaci da rana, ba lokacin na neman abinci ba, lokacin karatu wanda zai kai hasara ba, lokacin faraga maimakon kai dai kai ta hirarrakin gulma, nemi guyar da kanka ka samu kai bacci na awa 2, in ma ya samu na awa 3 ne lokaci isasshe ka samu kai da daddare, sai ka ji ka tashi kana ta abubuwa da nishaɗi. Kana son ka kiyamun laili ka tashi ka kasa, me ya jawo? Da rana ka ta gulma ne, kana ta gaji da jikinka, kuma da daddare ka zo za ka kiyamun laili sai ka ji ka gaza. To shine inna laka fin nahari sabhan dawila wa min al-laili fatahajjad bi. Sabhan dawila, ka riƙi guziri daga rana dan da daddare kai tsayuwar dare. Nafilatan laka asa an yab'asaka rabbuka maqaman mahmuda. Sadaqallahu alazim. Allah ka maimaita mana, Allah ka maimaita mana, Allah ka karɓa mana. Subhanaka allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Kira sallah.